Yaya?
Kamar yadda na sha sanan maka a baya, haka ma yanzu zan ƙara jaddada maka. Kasancewar aure babu sana'a, kai ka san ba mai yiwuwa bane ba.
To ai yaya, wato dama abin da ya faru ai mun riga mun yi alƙawarin aure da ita ne.
Salamu alaikum. Ha? Yaya Usman, zan da zuwa. Ka shigo ina ta uzuri kuma a kicin. Yanzu na gama zan je zan karasa abin da nake yi sai in zo.
Ba matsala, karki ne. Kana ji na? To dalilin da yasa ban ba ƙwarin gwiwa akan aure ba.
Ai wallahi ina son yarinyar nan, yanda dai za a duba ni yanda ya kamata. Wallahi ina son. Mun yi na riga na ci mata alƙawarin zan aure. Da ba don haka ba da sai na aure.
Kaga, Usman, ka bar ni da shi. Za mu yi magana, ka ji abinka. A'a, wannan tsakanina ne fa, je ka abinka, za mu yi magana. Tsakanina ne da shi. Sai ka wannan haba. Aha.
Ina jin ki, me ke tafe da ke?
Dama magana ce game da ya Usman tsakanin shi da yarinyar nan. Kaga dai yana son ta kuma sun shaƙu da juna. Yana matuƙar ƙaunarta. Kana ganin raba su ba zai iya kawo wata matsala ba? Ka duba abin nan ka gani, don Allah ka taimaka mishi.
Wai ku ba ku da wata magana. Sai soyayya sai aure. Yaron nan ba ƙwaƙwarar sana'a gare shi ba. To in kin ɗaure gindin ai auren nan, da me zai ciyar da ita?
Kai fa Allah ya riga ya rufa maka asiri. Kana da rufin asirin da zaka iya ɗaukar nauyinsa tare da iyalinsa. Ka duba wannan abin ka taimaka mishi iya gwargwadon iyawarka don Allah.
Wace shi sa shi ka bada goyon baya? Ya auren kenan? Saboda ni mai arziki ne? Shikenan, tashi kije, zan duba an gani. Malam, barka da gida.
Malam Musubahu.
Malam, wata magana ce ke tafi da ni mai matuƙar muhimmanci zuwa wajenka.
Na'am.
Wato ƙanina Usman ya ga ‘yar wajenka kuma sun gamsu da junansu. To da ya gaya min cewar ‘yar wajenka ce, sai na ga cewar faɗuwa ta zo daidai da zama. Kasancewar kai malamina ne kuma ba ni da aibu a gurinka.
Ai tunda ni malamin ka ne ba. To gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Kuma dai albishirinka. Tuni ina da wannan labarin suna soyayya ne.
Alhamdulillah.
Kawai na dakata ne in ji kun yi magana tunda ɓangaren gidan maza suke da alhakin fara magana. To ina ta son ku yi magana ɗin saboda ina buƙatan haɗa jini na da naku. A taƙaice dai kawai ka gaya wa Usman na bashi.
To Allah ya saka. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Sannan kuma in Allah ya yarda wannan aure za a yi shi. Zan faɗa a gida magada ko mutuwa ta ratsa. Wannan muna son magani. To wannan aure kar a fasa shi a yi shi.
To malam, sai dai abin ne sai dai haƙuri. Kasancewar Usman ba shi da wata ƙwaƙwarar sana'a.
Musubahu kenan. To ai zani ce ta tar da mijinmu. Hausa suke cewa yaƙin ruwa ya ci sakaina.
Sai na gaskiya ne.
Da ni da Usman ɗin da uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma arziki shi Allah shi ya san yaushe zai wa bawansa shi.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Duk wannan ba matsala ba ne.
Malam, an gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin, amin Malam Musubahu.
Allah kuma ya bar girma. To ni zan koma malam.
To babu ne.
Wato Usman, ka san cewar aure baya yiwuwa sai da sana'a. Kasancewar na je wajen baban yarinyar nan mun tattauna kuma ya baka auren yarinyar nan. Don haka sai ka dage. Na samu maka wata ƙaramar sana'a. Don haka sai ka tsaya ka kula. A wajen wannan abokin nawa?
Usman, to kamar dai ina Musbahu ya gaya maka, wannan kamfani nawa ne, komai ƙanƙantar sana'a da ka tsinci kanka a ita, ƙoƙari ka riƙe ta.
Eh Alhaji, barka dai. To yalla.
Duk wannan sana'a da ka ganta, ni tana da muhimmanci a wajena. Duk arzikin da ga Allah ya bani ta sanadiyar wankin motar nan ne. Gashi ko ina abin da Allah ya mai da ni. Don haka ka riƙe amana. Wannan kamfanin ka ɗauka tamkar naka ne. Dan ni da Musbahu ba abin zan ci.
Shi da godiya.
Na gode.
Usman, Allah ma albarka.
Amin, na gode.
Allah tabbatar da alkhairi. Yanzu wata ran za ka zama magidanci ka ce za ka yi aure.
Gaskiya ne.
Yanzu ilma akwai ta.
To, na gode Alhaji.
Ba kuma Usman.
Na gode Alhaji.
Ka ɗauki wannan kamfanin tarkar naka.
Na gode Alhaji.
Jide ni da shi.
Na gode Alhaji.
Ɗaya ne.
Allah ya saka da
Kakka da.
Kai, wani daɗi nake ji a raina.
Ai baki kai ni jin daɗi.
A haba.
Dan ni wallahi jiya ko bacci ban yi ba. Allah wai ji nake abin irin kamar mafarkin nan, wai fa wai an bani ke fa.
To ni fa ji nake kamar nesa ta matso kusa.
Me yake ci na baka yana zuwa kamar
Ƙaunarka nake ci, soyayyarka tana.
Malam. Gaskiya wannan baikon ko bai yi ba, ba kuma zai yi ba, ban kuma yadda da shi ba.
Saboda me za a warware wannan baikon?
Ba zai yiwu ba malam. Yaya za a yi a sai da akuya haka kawai ta dawo tana ci mana danga, yaron da ba shi da kwakwaran sana'a?
Amma umma, abin da yake wa baba gaskiya san bai kamata ba.
To ubana. Kai har ka isa muna magana ka zo ka saka mu baki a ciki? Eh, daga yau sai yau. Idan muna magana da mahaifinka kana saka mu baki a ciki, idan ba sai na ɗaga maka nono ba Allah ya tsina. Kai, ni za ka ma ɗiban albarka? Kalla kai ma. Faɗa maka wani Allah ne ka da ka sami ma a ciki.
Hauwa,
Na'am.
Ni ba ƙaramin mutum ba ne. Idan na yi magana ƙwaya ɗaya, daga wannan maganar ƙwaya ɗaya ba na canjawa. Kuma magana ta arziki da kike na wannan yaro da na bawa ‘yata, Allah Ubangiji shi ne yake riƙe da arzikinsa, shi yake riƙe da faifan bashi talauci a rayuwarsa. Idan Ubangiji ya yi nufi zai azurta wannan yaron, sai ya azurta shi fiye da duk wanda kika sani a duniya ko kike kwaɗayi a irin rayuwarki. Idan Ubangiji bai kaddara masa haka ba, inda yake nan haka za su zauna tare da shi da ‘yata. Sannan kuma ina ta ja miki kunne, duk lokacin da abu ya faru tsakaninki da ‘ya'yanki, kina furta magana irin ta tsinuwa ko la'anta a tare da su, wanda irin waɗannan kalmomi su ne suke lalata ‘ya'yan da iyaye suka haifa da hannunsu. Kuma sannan na so gaya miki, Mustapha, wannan magana da ke gaya masa za ki ɗiga masa kunne, wannan magana da ke gaya masa za ki ɗiga masa nono, babu abin da za ta yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dan Allah dan Annabi malam, me yasa kake takurawa rayuwata ne? Eh?
Ki haƙuri Amina. Soyayya ce ta sa ake bin mutum har a zo gidansa. Kuma ni ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne.
Soyayya. To ka sani ka makara, dan ni matar wani ce.
Ki ba matar kowa bace face ni. Ki ba matar kowa bace sai mai rabo. Kuma ni ne mai rabon insha Allah. Dan in dai ba a shafa miki fatiya ba, dan haka baki zama mallakin kowa ba. Amma insha Allah zan ɗauke ki daga gidan nan.
To ni dai na riga na faɗa maka, an riga an ba da ni da wanda ya dace da ni.
Sani.
Barka dai.
Yawa. Ai ni ce mahaifiyarta.
Ah, umma. Na yi ne.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Tashi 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 dan albarka tashi. Wallahi ba kuma uban da ya ba da ta ga kowa. Eh, in ma bayarwan ne ni zan kai zan bawa.
Allah ya saka da alheri.
Kuma yanzu ko ka shirya ka fito, insha Allah za a baka.
Ga wannan ɗan ci goro.
A a a a yayi yawa.
Ai na goro ne.
Yayi yawa.
Ba a mai da hannun kyauta ba umma, na goro ne kawai.
Yayi ba duk wannan yayi yawa. La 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 la. Allah. Allah shi albarka, nagode. Allah ƙara buɗi kaji? Munafuka. Sha sha sha, arziki na binki. Kina go. Na kina ji.
To kin ga
To wannan shine me? Aikin banza.
Kashi, alhamdulillah. Ai abin da Allah yake nuna miki kike ta rintsa ido kenan, hanyar arziki tana ana jin ki kina wani abin nan ki tafi. Ai in gaya miki wannan aure da wannan yaro. Me wannan mai kuɗin nan ba? Wallahi lazi ba uban da ya isa ya hana. Ruwa da iska da guguwa ko? Bai isa ya hana auren nan ba.
Gaskiya Umma wannan ba daidai ba ne. Shekaran mu nawa da Usman, gaskiya ba a mai adalci ba, ai duniya sai ta zage mu.
Gabar ki ban guri shashashar banza sakarai. Ta daɗe bata zaga ba duniyar. Na ce miki ruwa da iska da guguwa wallahi. Kin ga na rantse miki ma ko? Bai isa ya hana ai aure da wanda ya baki wannan kuɗin.
Amma Umma, ana ganin baba da mutunci a garin nan. Bai kamata mai abin da zai sa a zuba mai da mutunci.
Mutunci? Mutunci? Mutuncin ka kuɗi. Ka gane? Sha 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 kai ma? Sha sha shai? Kai idan ba in ka kuma yi min irin wannan zan buge ka wallahi. Zube mutuncin mana. Mutuncin mutum kuɗi! Ba ku sani ba ku sani. Banza da nawafi kawai. An mun ta karewa kenan a cikin talauci? Sakarkaru shashashai? Ba ku san me duniya take ciki ba ne? Eh? Auren nan na faɗa na ƙara.
Salamu alaikum.
Ruwa da iska da guguwa ba zai hana wannan aure ba.
Ƙarya kike yi Hauwa. Ƙarya kike. Idan har ina numfashi, wannan auren babu wanda ya isa ya hana shi. Ki saurari zan gaya miki. Za ki wa kanki abun kunya. Za ki bar wa 'ya'yanki mummunan tarihin da ba zai wanke a cikin idanun mutane ba. Me isa ba za ki ji tsoron Allah ba? Yaron nan ya zo shi yana son yarinyar nan. Ina mutumin kirki a unguwa wanda kowa yake gani na da mutunci. In amsa masa cewa zan bashi a yi baiko. Sannan ki zo ki ce wai wannan auren wai ba a isa a yi shi ba. Wallahi duk abin da zaki aikata wannan nadama kike nema ki janyo kanki. Kina ji na? Idan dai ni na haifi wannan jini na ce, to Usman shi ne mijinta. Baki isa ki hana ba. Ya fara kyau.
Barka da fitowa gimbiyata.
Yawwa.
Ki haƙuri na kamar ina takura miki. Ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne. Gabaki ɗaya kin hana ni sakata. Duk inda na je in ban da ke babu wani abu da nake tunawa. Na ce dai to bari in zo in tambaye ki, wai me sirrin ne? Dan na lura da cewa kin kulle min zuciyata. Yanzu ke ce makullin zuciyata. To, daga yau zuwa gobe jibi, iyayena za su zo magana akan aurenmu. It's like you're not happy.
I'm happy.
Kin san
Malam, kana ƙara ganin ka ƙofar gidan nan. Baka ƙara zuwa ƙofar gidan nan in baka ba duk abin da na maka ka ja.
Waye kai kuma?
Ni dan uwanta ne, kuma a matsayin mahaifinta.
An ba da ita ga wanda ya dace ba kai ba.
Ni na fi dacewa da ita. Don haka ka faɗa min nawa kake buƙata, don na duba na gano cewa kana da buƙatar taimako.
Oh Allah, na gode maka. Alhamdulillahi. Burina ya kusa cika. Wallahi. Billahi lazi ta za ta auri mai naira. Haka kawai su dare mu je mu kare a cikin talauci da tsaye ke so?
To Umma, Usman fa wallahi ina tausayin sa.
Yanda kike tausayin shi, shi bai tausayin ki. Sakare kawai. Sha sha sha. Neman kashe ki yake da talauci. To billahi lazi idan ya sake, duk wanda ya sake ya shiga cikin lamarin aure naki ko? Wallahi tallahi zan murƙushe shi in kashe. Dan ina da yanda zan yi in sa a kashe min shi. Babanki kuwa sawa zan a ɓame min bakin shi. In ka ta yanda zai yi magana. Barantana wani can. In za ki bi ma kawai ki bi, kin ji? Yawwa.
Amina, ki je ki karatun da na koya miki da zaki ci gaba. Ko sai a zauna a rana kawai.
Tafi inuwa. Oho. Wallahi. Wallahi tallahi cikin gidan nan. Ya albarka.
Na'am Umma.
Yanzu nan na dawo daga wajen bokan can. Na zaune bai ga nagari ba. Kin ga wannan kullum maganin?
Umma, me za a yi da shi kuma?
A abinci za ki zuba mai.
To Umma, ai ni fushi yake yi da ni kuma ba.
Ina zuwa, wannan kuma shi mai kuɗin. Shi za ki samu ki zuba a ruwa ki sha in za ki wanka. Ki wanka da shi kuma sannan ki sha. Ungo. Kai, a'a, karin haɗa miki ki karin haɗa miki ki min shirme.
Shi yasa nake alfahari da ke uwata.
Rike dai wannan ɗin dai na mutuwar.
To.
Yana zuwa ki zuba mai abinci, yanzu kira min shi a waya.
To Umma, ai fushi yake yi da ni, ya ma daina zuwa inda nake kwata-kwata.
Kirawo shi mu gani. Mu gwada.
Umma, bai ɗaga wayan ba wallahi.
Ƙara kiran shi. Ha?
Ya ƙi ya ɗaga.
Samun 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 sa. Yau ka wayata kun kira shi a wayata.
Eh, hakan ma zai.
Ai ya san wata bai san wata ba. Salamu alaikum. Alhaji Malam Usman dan albarka. Yaran kirki, i a'a mahaifiyar Amina ce. Eh. Wallahi ka gani ta gagara cin abinci. Kukan safe daban da abin take ta fama, yanzu ma dai kaga dai zazzaɓi ke shirin bige ta, shine nace ta bani lambar ka. Tun da wuri a kirawo ka kai haƙuri. Ka dan zo ka gani ka ci ma abin daga cin zai. To ka ga wai wata kake mata bara. Allah zaka zo? To kin ji? Alhamdulillah to ina shu.
Umma!
Allah ya maka albarka. Na gode. Allah sarki dan kirki. To madalla sai ka zo. Eh, ka ci ubanka ba? Ka ci ubanka. Eh. Yanzu wannan sai kin tashi wankan na baki.
Umma, yanzu kamun ya zo ai awa 3.
Ina abinci?
Saboda unguwarsu yana da nisa.
To shine menene? Maganin zai lalace? Kina zuwa zaki zuba mai yanda ba zai gane ba. To.
Hajiya gaskiya ina son shinkafa da wake wallahi.
Allah sarki.
Wallahi.
Ka koyi sa'a ta iya ita ta dafa shi.
Ita ta dafa?
Matar ta ka yi.
Ko za ki ci? Kai. Wato kina ji ko Hajiya? Abun fa daman da ya haɗa mu ba faɗan wani abu ni na san ba ta iya rabuwa da ni.
Ka ci abincin.
Ina zuwa ba zan gaya mata.
Eh.
Mutum ya zo daga zuwansa fa kawai ta ga mutum da mota bata ma san sana'arsa ba ta ɗan yankan kai ne.
Ka ji ɗiban albarka.
Irin wannan kawai ta ne wallahi na san baki sani ba.
Abin da ake gudu kenan ai masu yankan kaina ba.
Da ka ci.
Ya zan yi in sani ina cikin gida ɗan albarka.
Wallahi tallahi.
Zai huce.
Kin san ba hucewa ba, ani na fi son sama a hucen. Ya fi daɗi ai. Shinkafa da wake da zafi ko ƙona ciki take.
Eh.
Kin san me za a yi? Allah irin ƴar soyayya soyayya zan ci amma
Wai za ka ci ko ba za ka ci ba? A ba ai haka ba Umma.
gaskiya kenan. Shikenan.
Ci kawai.
Wato kina ji ko Umma?
Ka ci mana.
Tun asalin rikitin tsaya ai sai na ba ta so na gaya miki ne shine da ya kaci kaci.
An rabu da ita.
Kai dan karo min yaji.
Yaji?
Eh.
Kai, ka kiyaye harkar yajin nan. Ni ita kanta na hana ta. Kul baya da ƙirji suya.
Gaskiya.
Ya da za haƙarƙar bari.
Ko shi sa nake jin wani zubin ƙirji na nan haka.
In dai kana so Abincin nan.
Yaji ne ko?
Zance kenan.
Allah, in dai akwai kuma yana so na ya ci abinci.
Wallahi.
Ina ruwanki ne in ya ce ba zai ci ba sai me? A'a, haka kawai sakarai. Yana yin magana shi sai kai ki sashi ya kware. Yana cin abinci ai sai kai ga kwarewa.
Kai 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 kai. Na rantse da Allah abincin na yi daɗi. To,
Ta dai ta dafa.
Wallahi ba ki ci ba ko?
Ka haɗa da ruwan.
Eh, ruwa.
Za ka ji daɗin amfani da shi a daidai wannan lokacin.
Gaskiya ne. Ni na san ba za mu iya rabuwa.
Sha ruwa.
Allah dai ya kai mu ya ba mu ararai da lafiya.
Auren nan ma nake.
Eh wallahi lokacin.
Wallahi.
Umma. Wallahi tafiya ya kamata ne. Jira na aiki.
Ka gama ci abincin dan nan baka ci na kirki ba.
Na ƙoshi. Kai irin lamar da na dinga yi.
Allah.
Wallahi.
Shi kenan shi ne raba.
To, ni fa zan tafi.
Eh, okay.
Zan tafi.
Sai mu yi waya kawai.
Za mu yi waya. Ina wani zan mara yanzu ake ta ɗan lalube. Wannan sai a ɗan mai ta.
A wallahi a'a kar
A'a, a'a ina karɓi.
To.
Yawwa. Ko gora aiki a sai waya.
Eh kuma haka ne na gode.
Ke zan tafi.
Na gode.
Ya.
Na gode.
Mu yi waya kawai.
Shikenan. Umma, sai an jima.
To sai an jima.
Zan kira ki.
Ya?
Umma. In ya je ya mutu a bakin ƙofa.
Ina ruwan wani ya je ya mutu nan da awa 3 zai mutu inda zai je. A can zai faɗi ya mace musu.
Umma to bari in raka shi.
Ke me? Wallahi na ɗauki dutsen kwamtsa miki.
Umma kamin ya mutu mai ban kwana.
Kuma kashe mu kai ki kai min ɗaki zaki mutu.
Ah! Ah! Oyo. Ah! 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 Ah!
Inda aka ce da abu, kun nika nuku-nuku kenan. A'a. Ke yanzu da Allah sai kin iya motar da a'a. Kin ga yaron nan. Ga su can je kwanta ya huta, ya zai makale ana.
Shi ne.
Usman! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Usman! Usman!
Haba Umma, ya za ku aikata irin wannan ɗanyen aikin?
Ai ba wannan ya kamata ka tambaye ni ba. Ka bari mu yi abin da ya kawo mu. Boka, ai wannan yaron ne ya dawo.
Tabbas ya dawo. Yanzu haka yana cikin gidan nan.
Ya? Inna lillahi. To yanzu ya me abin yi boka?
Ku kwantar da hankalinku. Yanzu haka ya kashe mai gadonku. Zai kuma kashe ki.
Inna lillahi. Ya?
Na shiga uku, Umma.
Jibi kuma kai zai kashe ka. Tabbas zan yi muku gagarumin aiki. Da jibga-jibgan aljanun da suke gidan nan za su bushe. An ji mai na ce ko?
Boka, ai na san haka ba zai faru ba tun da kana cikin gidan.
Umma. Baba, dan Allah dan Annabi ka shigo gidan mu yanzu, akwai matsala ne babba. Eh, suna gidana. To sai ka zo.
آمنت بالله واستعنت بالله وتوكلت على الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Hawwa.
Umma.
Hawwa.
Umma.
Tashi, tashi Hawwa. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan ita nake gaya muku. Da Allah ya sa kun ji zancen da na gaya muku, da irin wannan ba ta faru ba. Hawwa'u, kamar inda na gaya maki cewa za ki bar mummunan tarihi dangane da zuri'ar da kika haifa, gashi kin ban musu. Wannan abin da ya faru a gidan sirikinki, ko ruwan da za a wanke gawarki ba zai iya wanke miki wannan abin a idanun mutane ba.
Baba, tabbas kuskure da an riga an yi, sai dai kawai mu roki Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Malam, kai mutumin kirki ne, amma matarka ba mutum ne kirki ba ce. Babu abin da na aikata musu suka kashe ni saboda son duniya da kwaɗayin abin da yake cikinta. Ba su ko tsoron haɗuwarsu da Ubangiji ba su. Malam, saboda darajarka zan yafe musu.
Tabbas Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi gaskiya da yake cewa bi istu ana wasa'atik hataini, an aiko ni ne da tashin alkiyama tsakanin gaba ɗaya bai fi wannan. A shara'atu sa'atu, duk wani abu da zai faru na dalilin a tashin Kiyama babu wanda bai zo ba. Yanzu aka ce an tashi alkiyama ba wanda zai yi musu. Malam Usman, Ubangiji Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, mu ma kuma Allah ya sa mu kare da duniya lafiya. Ko kuma wannan abin da kuka yi, kada ku ɗauka cewa kun ci banza saboda wanda kuka kashe haka kawai yanzu ya zo ya ce ya gafarta muku, Allah ya gafarta muku. Dalili na shine Allah subhanahu wataala a littafinsa mai tsarki ne yake cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannama wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Wanda duk ya kashe mumini cikin ganganci, Allah ne ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Allah Ubangiji ya tanadar masa azabar da ba zai iya jurewa ba kuma ya yatsi ne masa albarka. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yafi kowa iya fassara Alƙur'ani, ya ce duk mutumin da ya kashe mumini da ganganci ko ya tuba ya tuba a banza. Tunda Allah Ubangiji ya ce khalidan fiha, madawwami ne a cikin jahannama, in ya shiga ba fita zai yi. Duk mutumin da ya kashe mumini da gangan ba da haɗa uba ko shubaha, kamar inda kuka yi wannan bawan Allah kuka ci da shi guba ya mutu, to zai shiga cikin wutar jahannama ba zai fita ba. Babu kuma halittar Allah wacce Allah ya halitta za ta iya jure wutar jahannama, babu ita. Allah Ubangiji ya halicci wuta, ya sa mala'iku suka dinga hura ta shekara 1000 tana matsayinta na ja, sai da ta koma baƙiƙirin. Suka sake hura ta shekara 1000 tana matsayinta na baƙiƙirin jahannama, sai da ta koma farasol saboda masifa. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jahannama ta kai kuka zuwa ga Ubangiji, ta ce Ubangiji masifa ta sa ɓangare na yana cinye ɓangare. Saboda haka sai Allah Ubangiji ya yi mata umarni duk shekara ta yi numfashi sau biyu don ta samu sauƙin bala'in kanta. Shi ne idan an ji tsananin sanyi ana hunturu har jaura tana wucewa mutane suna mutuwa, hucin jahannama. Tsananin zafi wanda zai sa riƙa faɗuwa ana mutuwa, hucin jahannama. Na tabbata ko tukunyar da ake dafa ƙarfar rodi ba za mu iya jure masa. Na yi wa Allah godiya da sirikina ba shi da ruwa a cikin kashe wannan bawan Allah. Sai dai kun sa shi ya aikata haramun, ya nemi aure a cikin aure. Haramun ne mutum yana neman yarinya an yi baiko ko an sa rana ko an kai kuɗin zance wani iganta a hanya ce ina son ta. Haramun ne. Shi ne kawai kuka ja masa, amma ba shi da alaƙa da kisan wannan bawan Allah.
Furci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki kin hakin ce kin mamaye zuciya. Kin mamaye zuciya soyayya.
Furuci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki ka hakince ka mamaye zuciya. Ka mamaye zuciya soyayya.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Ko za su ja za su bar ni ba su kada ni, ni ne na ki zaɓin ranki, dole su ja su bar ni, kan ƙauna an guje ni. Da ke murayi tare, zama gidan aure, ɗaki na can ki tare, kin fesa turare, hawaye duk ki share, makiya duka za su zare.
Ni da kai na fara, babatin na ƙara, kai kaɗai na tsara, rayuwa majera. Kai ne zana baiwa ƙauna, ƙauna, ga ka farin ciki na idona, gani na idona. Kai ne, kai ne, ka zama mai gida, zo zauna mai gida, ni uwar gida, ka kira ni gwanarka, ‘yar gata matarka, kai na kar ka shakka, ban wasa da irinka.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya. Jani cikin ta zuciya rikicin na hakince, ana ta bibiyar ɗabi'un kikin dace.
Faɗi zancen soyayya na kama da ƙaunarka, soyayya ta yi kamo zuci ta sakan sarƙa.
Za a kira ni da cigari, sai ki buga mini tambari, Bauchi suke da yankari, garin sai da kyau yake zahiri.
Cigari, tambari, yankari.
Zancen soyayya. Ci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki kin hakin ce kin mamaye zuciya. Kin mamaye zuciya soyayya.
Furuci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki ka hakince ka mamaye zuciya. Ka mamaye zuciya soyayya.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Ko za su ja za su bar ni ba su kada ni, ni ne na ki zaɓin ranki, dole su ja su bar ni, kan ƙauna an guje ni. Da ke murayi tare, zama gidan aure, ɗaki na can ki tare, kin fesa turare, hawaye duk ki share, makiya duka za su zare.
Ni da kai na fara, babatin na ƙara, kai kaɗai na tsara, rayuwa majera.
Babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya. Jani cikin ta zuciya rikicin na hakince, ana ta bibiyar ɗabi'un kikin dace.
Faɗi zancen soyayya na kama da ƙaunar ka. Soyayya ta yi kamo zuci ta sakan sarƙa.
Za a kira ni da cigari, sai ki buga mini tambari.
Cigari, tambari, yankari.
Bauchi suke da yankari, garin sai da kyau yake zahiri.